A labaran za ku ji cewa ƙungiyar HURIWA ta yi Allah wadai da buƙatar shugaban ƙasa Bola Tinubu na karɓo bashin dala biliyan 21.5. A kuma labaran za ku ji cewa ambaliya ta kashe mutane da dama a jihar Neja. Da ya ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa mutane sun ɓalle ɗakin ajiyar abinci a Gaza saboda yunwa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Suna na Sadiqa Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta HURIWA ta yi Allah wadai da neman izinin cin bashi da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya nema daga majalisar dokoki. Dala biliyan 21.5 shugaban ƙasa ya nemi izini da ya karɓo bashi daga waje da kuma wasu kuɗi naira biliyan 758 a cikin gida. Haka zalika, bayan ƙungiyar ta HURIWA, ƙungiyar SERAP ma daga nata ɓangaren ta yi kira ga majalisar dokokin ƙasar da ta yi watsi da wannan buƙatar ta karɓo bashi na dala biliyan 24 da shugaban ya nema. A nan kuma wani bincike da ƙungiyar Amnesty International ta fitar kwanan nan ya nuna cewa cikin shekaru 2 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya hau kan karagar mulki, an kashe akalla mutane 10,217 hararen da 'yan bindiga suka kai a jihohi daban-daban. Jihohin sun hada da Benue da Edo da Katsina da Kebbi da Plateau da Sokoto da Zamfara. Jihar Benue ce ke da mafi yawan adadin mutanen da aka kashe, inda ya kai har mutum 6,896, sai jihar Plateau da mutane 2,630. Amnesty International, wanda ta fitar da wannan rahoto a cika shekaru 2 na shugaban kasa Bola Tinubu kan karagar mulki, ta zargi gwamnatinsa da gaza wajen kare rayukan 'yan ƙasa da kuma gurfanar da waɗanda ke da hannu a aikata laifukan, duk da alƙawuran da gwamnati ta shayi na inganta tsaro. Rahoton ya kuma bayyana cewa an raba ɗaruruwan ƙauyuka da mahallansu, musamman a jihar Zamfara da Benue da Plateau, inda dubban mutane suka rasa matsuguni. Amnesty International ta gargaɗi cewa kuran manoma daga gidajensu na ƙara haddasa yunwa da talauci. Ƙungiyar ta kuma buƙaci gwamnati da ta ɗauki matakan gaggawa domin daƙile irin waɗannan hararen da kisan gilla, tana mai cewa lokaci na ƙurewa yayin da hararen 'yan bindiga da masu tayar da ƙayar baya ke ƙara tsananta. A nan kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a kakar zaɓen shekarar 2023, Atiku Abubakar, ya ceceki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da kakkausar murya. Yana mai cewa cikin shekara 2 kacal gwamnati ta nuna gazawa, kuma gwamnati ce wanda ba ta tare da jama'a sannan mara jin tausayin talaka fiye da kowace gwamnati tun bayan dawowar mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar nan. Hakan na ƙunshi na wata sanarwa da ya wallafa shafin na S. Atiku ya bayyana cewa jam'iyyar adawa ba za ta yi shiru ba yayin da halin rayuwa ke ƙara tsananta ga 'yan ƙasa tare da yawaitar albozaranci daga ɓangaren gwamnati. Atiku ya ce babu wata gwamnati da ta taɓa jefa al'umma cikin irin wannan kunci ba tare da la'akari da gaskiya da riƙon amana da jagoranci na gari ba. Ya ƙara da cewa a daidai lokacin da miliyoyin 'yan ƙasa ne ke fama da matsanancin yunwa, jami'an gwamnati suna walwala. Ya ce bisa rahoton Global Hunger Index 2024, ƙasar na daga cikin ƙasashen da suka fama da yunwa da rashin abinci, inda take matsayi na 18 a duniya. Ya ƙara da cewa duk wani tsarin gwamnati da aka ɗauka a ƙarƙashin wannan mulki ya fi cutar da talaka fiye da komai, yayin da masu kuɗi ke ci gaba da morewa. A nan kuma wasu rahotanni sun bayyana cewa mutane da dama sun rasa rayukansu sakamakon wata mummunan ambaliya da ta afko a garin Mokwa, hedkwatan ƙaramar hukumar Mokwa da ke jihar Neja. Mazauna yankin sun bayyana cewa ambaliya ta katse hanyar da ke hada arewa da kudancin ƙasar nan ta hanyar Mokwa, lamarin da ya jefa matafiya cikin kunci, inda wasu mazauna yankin sun ce kimanin mutane 50 ne suka rasa rayukansu. Har yanzu ana neman wasu mazauna yanki, ciki har da mata da ƙananan yara da suka ɓace. An kuma rawaito cewa gidaje da dukiyoyi da darajarsu ta kai miliyoyin naira sun nutse sakamakon ambaliyar. Manema labarai sun rawaito cewa ambaliyar ta samo asali ne daga ruwan sama mai ƙarfi da aka yi tsawon sa'o'i da dama a daren ranar Laraba, wanda ya sanadin nutsewar gidaje da halaka mutane da dama yayin da suke bacci. Da ƙetare, hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta ce wani gungun masu fama da yunwa sun balle tare da afkawa ɗakin ajiyar kayan abinci a tsakiyar Gaza. An rawaito cewa mutanen biyun sun mutu sannan da dama sun jikkata, kuma har yanzu hukumar ta ce tana tattara alƙaluma.
Hotunan sun nuna yadda dubban mutane suna afkawa ɗakin ajiyar abincin, inda suka yi awon gaba da buhunan fulawa da katan-katan na abinci a daidai lokacin da gunjin bindiga ke tashi. Ba samu tabbaci daga ina ne harbin bindigar yake ba. Hukumar ta WFP ta ce Majalisar Jin Kai ta Gaza ta janyo jama'a sun fita daga hayyacinsu bayan kimanin watanni 3 da Isra'ila ta hana shigar da kayan jin kai Gaza kafin a sassauta a makon da ya gabata. Duka duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyan ma shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.